Barka da zuwa, idan wannan ne zuwanka na farko, kar a manta a danna mana subscribe. Hajiyar Ruwa kashi na 5. Bayan Bukari ya gama cin gindin Ummi, ta haɗa kayanta ta sa ta tafi, shi ma ya biyo hanya, sai tana da wani abokinsa Bala da suka daɗe ba su haɗu ba. Da yake hanyarsa ta komawa gidan Hajiya Karima matan yayansa kenan da take can ta wage ɗuri tana jiransa ya dawo ya ci. Sai ya ce to bari ya ɗan shiga gidansa Bala mana. Dama Bala a boys quarters yake, kasancewar shi ɗan masu kuɗi ne. Ai kuwa yana shiga sai ya ga wasu 'yan mata guda biyu, guda ɗaya fara, guda ɗaya baƙa. Dukansu dai madaidaita ne, sun wuce layin ƙwailaye. Sai ya ga Bala, ya ga gindinsa a miƙe. Sai ya ce ya ko in tafi ne? Sai ya ce, Bala ya ce masa a zo zo zo. Wallahi yaran nan ne suka zo kuma kuɗi suke buƙata. To kuma ba wasu ƙwararru ba ne. Sai ya nuna su. Sai Bala ya shigo da Bukari cikin ɗakin bayan ya jawo hannunsa, da yake shi Bala ko riga babu a jikinsa, daga shi sai gajeren wando irin na 'yan bal ɗin nan, ga gindinsa a tsaye. Su kuma 'yan matan dukansu kowacce da hijabi. Sai ya ce me ke faruwa? Sai ya ce wallahi 'yan matan nan ne. Ba a fara cin durinsu ba, kawai tattaɓa su ake ana ɗan shashafa musu nono, ana tsotson nononsu. Su kuma za su ɗan shasha maka bura, su mulmula maka buranka da 'ya'yan gwailanka. To amma yanzu sun zo ne suna buƙatar kuɗi har dubu dubu, 2,000, tun da kaga su biyu ne. To ni kuma gaskiya abin da ke hannuna 700 ne. To shi ne da na ganka ma na san ba za a ji kunya ba. Sai Bukari ya ce a to ba matsala, ni farar ta zo mana. Tana zuwa kuwa aka ce mata to ga abin da ake ciki. Bala zai ba da kuɗin da ke hannunsa 700 ku ƙara, ni kuma idan muka ɗan gama shashafe-shafenmu zan ba ku 2,000 dubu ɗaya. In kun amince? Suka ce sun amince. Bukari ya je ya zauna kuwa sai faran ya kira ta, tana zuwa kuwa sai ta zauna a kan cinyoyinsa. Sai ya miƙa hannu ya shafi nonuwanta. Bayan ya shafi nonuwanta sai ta ce tsaya in buɗe maka. Kawai sai ta cire hijabinta ta aje, ta ja zip ɗin riganta. Kawai ta sauke hannun riganta ta wurin kafaɗa, sai ga nonuwanta jajaye farare da ɗan kansu ƙarami sun bayyana. Ai kuwa ta ce sha min nono, ta jawo kansa da kanta ta kafa bakinsa a kai. Bukari yana tsotson nononta, yana tsotson nononta, da kuma sai wani lumshe ido take tana wani irin kukan nan na sha'awa. Shi ko sai sha yake, idan ya sha wannan ya sha wancan, idan ya sha wannan ya sha wancan, idan ya sha wannan ya sha wancan. Yarinya ko in ban da turo mai ƙirji ba abin da take can, sai Bukari ya shafa durinta, yana shafawa ya ji duri cike tab da gashi, ya ce kai, ke ina ganin ki a ƙarama nono kika yi, ashe har da gashi kin yi. Ta ce a'a, kai ke gani na ƙarama, ai na daɗe da balaga. Bala ya ce wannan yaran sun wuce yadda ka san su fa. Ya ce kai da Allah malam ku yi aikin ku, ku bar mu mu namu, kar ku dame mu. Ce kana can ma kana ɗiban daɗin ma munafurci bai ƙyale ka ba, in ji Bukari. Suka ƙyalƙyale da dariya. Nan kuwa Bukari ya saƙala hannunsa ta cikin siket ɗin yarinyar. Ai kuwa yana shafo durinta sai ya ji durin nan tab da gashi kamar da yadda ya shafa ko wando ba ta sa ba. Ya shafa bakin durin sai ya ji bakin durin ta buɗe. Sai ya ce mata kuma kika aka ce ba a cin ki? Ta ce wallahi ana ci na, shi ne dai bai taɓa cin mu ba. Sai Bala ya ce me kuke cewa ne, na ji ana shi ne. Sai Bukari ya ce wai kai me yasa ba za ka daina wannan munafurcin ba, kai abin da ke gabanka mana. Munafurci ba zai ƙyale ka ba. Ka ji da taka in ji da tawa, ina ruwanka da abin da muke tattaunawa? Ya ce to shi kenan ku yi. Ai ko Bukari ya sa hannunsa sai ya ji ɗan tsakan nata na durinta har ya ɗan fito shi ma. Yana shafa wurin sai ya ji da ruwa ya jiƙe wurin. Ruwan durinta ya jijjiga bakin wurin. Ai kuwa ya fara wasa da ɗan tsakanta yana tsotson mata nono yana murza mata kan nonon. Yarinya ko ba sai wani banƙarewa take ba. Sai tsotsa yake yana matsa mata nonon ɗaya. Yana wasa da harshensa da kan nonon nata. Yana kuma wasa da ɗan tsakan nata, sai jawo shi yake, ya jawo shi ya ɗan saki ya tsoma mata yatsu biyu a cikin durin. Haka ya dinga yi mata, haka ya dinga yi mata. Can ko yarinyar nan ta yi wani miƙa ta tashi kawai sai ta kwaɓa riga. Dama doguwar rigar nan ne irin Na wanda mata suke mai zip. Kawai tana kwaɓa riga nama nononta kuma ga masifar taushi. Kawai sai ta wage ƙafa ta kwanta. Ta ce ma Bukari ya zo ya hangi durin nan jajazir, ga yarinya kuma fara da ita, ita ma jajazir. Burarsa da take a miƙe ya ce, kai, gaskiya sai dai Hajiya Karima ta yi haƙuri, amma sai na ci wannan durin, sai dai an jima in ce mata gajiya ce. Ai kuwa nan Bukari ya danna ma yarinyar nan bura ta yi wani ƙara, irin ƙaran daɗin nan. Ai kuwa su Bala suka juyo shi da ɗaya yarinyar suka ce, la ci yake yi, cinta yake yi, in ji yarinya. Sai Bala ya ce, to ke ma kwaɓe min. Sai ta ce mishi to, tana tashi ita ma ta kwaɓe, da yake ita ta fi yarinyar da Bukari yake ci girma da faɗin jiki, kuma da yake ita kuma ga ta baƙa. Ai kuwa nan ta kwaɓe ita ma ta gwale masa durin. Da kanta ta jawo buransa ta tura a cikin durin nata. Ai kuwa nan aka yi ta ruwan gwaso a ɗakin. Bala na gwaso a durin ɗaya baƙar, shi kuma Bukari yana gwaso a durin ita faran. Haka suka daɗe suna cin su, can kuwa suka cika musu durunansu da ruwa. Kowacce durinta ya cika da ruwa. Suka yi shiru, in ban da saukar numfashi ba abin da kake ji a cikin ɗakin sai ƙarar fanka da take juyawa. Can suka yi ajiyar zuciya sai kowa ya tashi zaune. Bala ne ya fara jan wandonsa ya maida burarsa ciki, yayin da Bukari shi kuma burarsa take ta ɗigar ruwa. Ya zaro ta, yarinyar ta kalli buran ta miƙa hannu ta taɓa mishi kan kaciyar. Ta ce, kai, gaskiya buranka akwai daɗi. Sai Bukari ya ce, ke ma ai durinki akwai daɗi. Yanzu me sunanki? Ta ce sunanta Husna. Ita kuma ƙawarki ba sunan ya ce, ta ce sunanta Aisha. Ya ce, yaushe kuke zuwa, kullum ne kuke zuwa nan? Suka ce a'a, sai in sun samu lokaci. Suna talla ne, amma in suka samu lokaci sukan zo nan ɗin. Sai Bukari ya ce mata, to abin da za a yi. Bala ya ce duk bayan kwana 2 su riƙa zuwa suna ba mu duri. Za mu riƙa biyan su biya mai kyau. Yanzu za a ba ku 3,000. Kun ji? Suka ce to sun ji. Suka tashi suka sa kayansu aka ba su kuɗi suka fita. Da Bala da Bukari suka tafa. Sai Bukari ya ce, shege Bala, kai kana samun irin wannan ɗanyen durin amma baka taɓa gayyata na ba in banda yau da ƙaddara ta jefo ni. Ya ce, to kai ne ba ka zama, in ka ganni da yaran sai ka riƙa wani ɗaɗɗaura fuska kana shan ƙamshi. Yaran nan kuma da kake ganin su wallahi sababbin balaga ne. Wallahi akwai raba duri kuma kuɗi kaɗan ake ba su. Ya ce, to ba matsala, yanzu jibi zan dawo. Gobe ina da uzurin da zan yi, saboda shi Bukari ya yi wannan maganan ne domin ya san tafiyar da yayansa ya yi kwana 2 zai ya dawo. Lokacin da yayansa ya dawo ya ci gaba da cin durin Hajiya Karima, shi kuma a lokacin zai mai da hankalinsa na cin budurwarsa Ummi da kuma wannan yaran Husna da Aisha da ya haɗu da su a ɗakin Bala. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Hajiyan Ruwa.